Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar hawaye kashi na 8. Tsalle Aisha ta daka tare da ihu mara sauti, can kuma sai ta tsaya da ta tuno wayar da ke manne a ƙugunta, wacce Fatima ta saka mata ita vibrating ce take vibrate a jikinta. Da sauri ta ciro wayar daga jikinta ta fara nuna wa Fatima lambar da ake kiranta da ita. Lamba ce ta ƙasar waje. Aisha, yi sauri ki ɗauka kar ta katse. Kafin Aisha ta ɗaga kiran, a nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kafin Aisha ta ɗauki kiran ya katse, aka ƙara bugowa ta ɗauka cikin sanyin murya. Cikin sanyin muryarsa ta ji ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki masoyiyata ma'abociyar natsuwa da kamala." Wani murmushi ta yi da ɗagawa Fatima gira kafin ta bashi amsa da cewa, "Na yi farin ciki da jin wannan zazzaƙar muryar taka ya sahibina, amma ina fushi na rashin jin ka da ban yi ba na tsawon kwana 8. Ki yi haƙuri my love, hakan ya faru ne saboda wasu abubuwan da na tsaya yi. Ke ce mutum ta farko da na fara kira. Yanzu na sayi layin dan a wayar kasuwa nake ta waya da 'yan Najeriya. Sati ɗaya kenan da ban ji ki ba, jinsa nake yi kamar shekaru 8. Ki yi haƙuri, na tsaya yi mana shirin gina rayuwa mai kyau ni da ke da yaran da za mu haifa. Bari zan kira ki da daddare. Ki yi haƙuri, ina Saudiyya ne, hakan ya faru sakamakon wani laifi da na yi. Mudassir zai zo ya duba ki, zai sanar miki da komai. Da fatan ba za ki guje ni ba idan kin ji ko wane ne ni a baya. Ina son ki Aisha, son ki mai zafi. Ina miki son da ban taɓa yi ma wata mace ba a rayuwata." Cikin sanyin murya Aisha ta ce, "Ina son ka da yawa Ahmad. Ubangiji ya tsare min kai, ka riƙe mini amana. Ban da wani miji sai kai. Ina son ka a duk yadda kake muddin ka yi tuba don Allah." Ajiyar zuciya Ahmad ya yi kafin ya ce, "Na gode. Ki kula min da kanki don Allah, zan kira ki da daddare. Mudassir zai zo, me zai kawo miki?" "Ba komai, kar ka damu. Sai ka kira ɗin, bana buƙatar komai, ka huta." Ahmad ya ce, "Bye, I love you." "I love you too Aisha," ta ba shi amsa. Wani ihu Fatima ta saki kafin ta ce, "Aisha, Ahmad ya mayar min da ke mara kunya, lallai na jinjina masa." Dariya suka yi gaba ɗayansu. A daren ranar Mudassir ya zo ya kira Aisha ta fito ta gaishe da shi. Ya amsa cikin fara'arsa yana ta tsokanar ta tare da tambayar ta ƙawarta Fatima. Ta ce tana gida. Mudassir ya ce, "Abokina ya turo ni gurinki domin in bayyana miki abin da ya faru da shi a baya. Haƙiƙa abokina ya kasance mai taurin kai zuciya. Gefe guda kuma yana da haƙuri da saurin yafe abu. A baya Ahmad baya jin magana, irin wanda dai kika san samarin yanzu matasa har ma da kaɗan daga cikin masu auren suna aikatawa. Amma yanzu cikin ikon Allah ya shiryu. Allah ya taimaka ya kintsu a dalilin haɗuwa da ke Aisha." Da sauri Aisha ta ɗago kai ta kalli Mudassir ya ce, "Ƙwarai kuwa Aisha. Allah ya kawo ki a cikin rayuwar Ahmad domin ki zamo tsananin tsanin shiryuwarsa. Domin tunda ya haɗu da ke lokaci ɗaya ya tsunduma cikin kogin ƙaunar ki. Ya lura da ke ba irin waɗancan 'yan matan da yake mu'amala da su ba ne. Don haka ya dinga rage wasu abubuwan a hankali. Lokacin da ya tabbatar yana son ki, son ki yake yi kuma da gaske, sai ya haƙura da waɗancan abubuwan da yake aikatawa saboda ya samu amincewar ki. Aisha, bana fatan abokina ya rasa ki a rayuwarsa, domin kasancewar hakan yana nufin abubuwa da yawa game da rayuwarsa, wanda bana fatan hakan ta kasance. Don Allah kar ki guje masa. Na tabbatar ba za ki taɓa samun masoyinki na gaskiya kamar shi ɗin ba. Dalilin tafiya da shi Saudiyya kuwa shine waƙar da ya ta hip hop. Za ki ji ana faɗin waƙar AA Hamid ko?" Aisha ta ce, "Eh, ina jin waƙar sosai a rediyo da kuma gari." Mudassir ya ce, "To Ahmad ɗinki ne ya rera ta. Abin da ake nufi da AA Hamid kuwa shine Ahmad Aliyu Hamid, shine cikakken sunansa." Ido Aisha ta zaro sosai. Mudassir bai kula ba. Ya ci gaba da cewa, "Wannan waƙar tun kafin Ahmad ya yi ta na hana shi rera ta.
Ya ƙi ji, ba tare da sani na ba ya je ya yi ta. Ahmad ya yi waƙar nan ne kawai don ra'ayin kansa, don kuwa mahaifinsa ya tara kuɗin da har bayan ransa ba za su yi talauci ba. Kawai sha'awa abun ya bashi. Ahmad yana da digiri a ɓangaren haɗa magunguna, medicine, wanda ya yi a Ghana. Masters aka turo shi garin nan, amma ya buge da hakan don a guji tura shi wata ƙasar ne saboda gudun hakan. Amma yanzu ina mai tabbatar miki Ahmad ya nutsu. Ba zan ce komai saboda ya hana ni faɗa, amma lokaci zai tabbatar da haka. Wato nan da wata 8 ɗin da zai dawo, saboda hakan ki ci gaba da masa addu'a. Mahaifinsa ne ya tura shi ƙasar Saudiyya a wani ƙauye mai suna Asir gurin abokinsa akan ya zauna a can a matsayin horo a gare shi. Cikin alamun gamsuwa Aisha ta ce, na gode Mudassir, ina son Ahmad, ko da a ce abin da ya aikata ya fi hakan muni tunda ya tuba, ina son shi. Idan kun yi waya ka ce masa soyayyarsa tana nan daram a cikin zuciyata, babu abin da ya ragu, ba gudu kuma ba ja da baya. Ka ce masa ina nan ina jiransa har sanda zai dawo. Ina yi masa fatan alkhairi. Allah ya datar da shi. Cikin murmushi Mudassir ya dinga amsawa da amin. Aisha, na yi wa abokina murna. Gashi wannan ya ce na siyo na haɗo miki da shi, na taho miki da shi. Aisha ta ce, kai yaya Mudassir, sai da ya saka ka ɗawainiya alhali baya ƙasar, ni kam na yafe. Baki san Ahmad ba ne, zai miki abin da ya fi haka. Wannan ba komai ba ne in dai yana da shi. Ba kuɗina ba ne, kuɗinsa ne ya turo na dinga kula masa da iyalinsa a cewarsa. Ba ki da wanda zai yi miki sai shi. Ƙofa a buɗe take, idan kina da buƙatar wani abun ki sanar masa, zan zo na kawo miki ƙanwata, ba zan gaji ba. Godiya sosai Aisha ta yi masa bayan ta karɓi ledojin hannun Mudassir suka yi sallama ta shige gidan. Shi kuwa ya shige mota ya tafi. Bayan watanni 3 abubuwa da yawa sun faffaru a ɓangarori da dama. A ɓangaren Aisha, Alhaji Mahmud zuwansa Yola biyu, kuma duk zuwan da yake yi ba su taɓa haɗuwa da Baffa Usman ba, wato mahaifin Aisha. Duk zuwan da yake yi bai taɓa samun haɗin kan Aisha ba, sai dai baƙaƙen maganganu da yake samu daga gurinta. Gefe guda soyayyarsu da Ahmad tana ƙara bunƙasa, suna manne da junansu a waya ko da yaushe, kuma har yau Yadikko bata san da wayar ba. Mudassir yana yawan zuwa idan yana gari, don idan ya samu hutu Kano yake komawa, kuma duk zuwan da zai yi sai ya taho mata da saƙo inji Ahmad, kamar su turare, body spray da roll on da sauransu. Kayan kwalliya dai akwai lokacin da ya kawo Aisha wasu dogayen riguna Saudi fashion da zobuna na gold guda biyu da sarƙa da ɗan kunne. Ya ce Ahmad ne ya turo mata daga Saudiyya. A wannan lokacin da ƙyar Aisha ta karɓa, tana mamakin yadda Ahmad ya samu kuɗi masu yawa haka. Shi da aka ce ya tafi ƙauye kiwo da noma. Mudassir ne ya kwantar mata da hankali cewar Ahmad idan ya yi kiwon nan kuɗi ake biyan sa. Shi ne ya tara ya siyo mata waɗannan kayan. Ita dai ba ta wani gamsuwa da hakan, amma dai ta bi shi ne kawai a haka. Nura bai samu zuwa Yola ba, amma ya bar Abuja ya kama wa matarsa gida a Zaria. Cikin dare suka je suka kwashe kayan nan. Nan ma sai da aka yi artabu tsakaninsa da 'yan ta'adda da 'yan sandan da Nura ya tafi da su. Nan ma dai bai faɗa wa 'yan sandan wani abu, ya yi gum da bakinsa don ko ba komai Honorable Mahmud babban mutum ne, ba zai ya tozarta shi ba, amma zai bi da shi ta bayan gida. In ya san wata ai bai san wata ba. Ba zai taɓa bari duniya ta san matsalar da ke tsakanin tare da Honorable ba, amma ba zai yarda ya cutar da yarinya ba. Waɗanda ya cutar a baya ma sun isa. Zaɓe ya fara gabatowa, don haka Honorable ya yi wa Yadikko magana a waya cewar yana so ya turo magabatansa su zo su samu mahaifin Aisha. Yadikko ta ce, Allah Alhaji ka fara zuwa tukunna ku gaisa da mahaifinta kafin manya su zo. Yanzu haka ma ya zo daga Lagos yana gida. To ina nan zuwa gobe ko jibi. Shikenan, sai ka zo ranka ya daɗe. Kwanaki 2 tsakanin Honorable ya dira a garin Yola bayan sun haɗu da mahaifin Aisha, Baffa Usman, sun gaisa. Honorable Mahmud ya gabatar masa da kansa a matsayin manemin auren Aisha, tare da cewa sun daɗe tare don ya kwashe watanni 5 yana zuwa. Cike da mamaki mahaifin Aisha ya kira ta Ta zo ya tambaye ta ko ta san da zuwan Honorable. Kai Aisha ta girgiza kafin ta ce, "Baffa, ban sani ba. Asali ma na dakatar da shi don ba na son shi. Ka ji abin da ta ce, Malam Mamuda?" Cikin kame-kame Honorable ya ce, "Ta sani mana, don har mahaifiyarta ta san da maganar." Sai yanzu Baffa Usman ya gane karatun, wato dai shi ne mijin da Yadiko ta ce ta yi wa Aisha. Ai kuwa ba zai yiwu ba, don bai amince da mutumin ba. Don haka Baffa ya ce, "To ka yi haƙuri, ka ji abin da yarinya ta ce. Don tun kwanaki da na zo yarinyar nan ta ce min bata amince da kai ba, kuma na faɗa wa mahaifiyarta bata sanar maka ba ne kawai. Ka yi haƙuri don Allah, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri." Kan Honorable a sunkuye ya kasa amsawa har Baffa ya tashi don yin alwala zai je masallaci. Aisha ta miƙe za ta shige gida, Honorable ya ce, "Ki turo min maman taki mu yi sallama. Don Allah mama ki taimaka, yanzu tsawon wata 5 ina hanya tsakanin Abuja da Yola don tsananin soyayyar Aisha. Na fahimci halinta, ina son ta da yawa. Ki ba ma baba haƙuri, Aisha yarinya ce har yanzu bata san menene so ba. Na san za ta so ni bayan mun yi aure. Ni mama ko nawa ne zan kashe idan zan samu Aisha." "Bar wannan maganar Alhaji, ai mahaifinta kuɗi ba zai siye shi ba, yana da taurin kai. Ka bari kawai zan nemo 'yar bangel ta raka ni gurin wani malami don in yi masa addu'a ya amince, matsalar kawai kuɗi malamin yake yankowa da yawa." Cikin rawar jiki Honorable ya karkace ya ɗauko bandir na 'yan dubu-dubu ya ba ma Yadiko 200,000. Ya ƙara da cewa, "Ki kira ni a waya idan ana buƙatar ƙari, don Allah ya yi aiki mai zafi, so nake a yi auren nan nan da wata 2, lokacin zaɓe ya rage wata ɗaya kenan." Bayan sun yi sallama, Yadiko da sauri ta koma ɗaki ta fara ɓoye kuɗin kafin ta kira 'yar bangel a waya cewar ta zo gobe don raka ta gurin Boka Hargitsau. Washe gari su Yadiko suka je gun Boka Hargitsau, gaishe shi suka fara yi da yi masa kirari. Ya amsa da cewar, "Sannunku da zuwa tsinannu la'anannun Allah, tsinuwar Allah ta tabbata a gare ku. Na san abin da yake tafe da ku, amma ina buƙatar na sake ji daga bakin ku." Cikin rawar jiki Yadiko ta yi masa bayanin komai. Suna so a cusa son Honorable a zuciyar Aisha, shi kuma mahaifinta shi ma a saka mashi son Mahmud a cikin ransa ya amince da aurensu. Abu mai sauƙi kenan, in ji Boka Hargitsau a bayyane. Nan ya harhaɗa musu abubuwa ya ba su tare da cewa nan da kwanaki 3 za su ga abin da zai biyo baya. Ahmad suna manne da Aisha ta waya yana bayyana mata yadda yake son ta. Wutar sonta take ƙara kururuwa a cikin ransa. Ita ma tana faɗa masa yadda take ji game da shi. Ya ce, "Ni babban farin ciki na shine saura wata 3 na zo na ganki. A wannan lokacin kuwa na tabbatar Abba ba zai ƙi zuwa nema min aurenki ba. Sai dai jikina yana bani labarin akwai wani babban al'amari da zai faru. Ban san ko menene ba. Haka ban san ko daga wane ɓangare ba ne. Amma ina addu'ar Allah ya sa koma meye ya zo mana da sauƙi. Kuma Allah ya sa ba ke abin zai shafa ba ko aurenmu. Don Aisha, ina miki son da bakina ba zai iya furtawa ba. Zan taya miki addu'a Allah ya zan ta yi miki addu'a Allah ya kare min ke. Zan dinga miki ɗawafi duk ranar Juma'a, na miki alƙawari matata." Aisha ta ce, "Na gode sahibina. Insha Allahu ba abin da zai faru, ni taka ce ba ta kowa ba. Ina jin daɗin yadda kike ƙara min ƙarfin gwiwa akan aurenmu, na gode. Hira suka ci gaba da yi cikin so da ƙaunar junansu. Cikin kwana 3 komai ya kasance, wato Baffa Usman da kansa ya ce wa Yadiko ta turo masa wannan mutumin da ya zo neman auren Aisha, yana son ganin sa. Wohoho! Ku zo ku ga murna a gurin Yadiko, don haka a ranar ta kira Honorable ta sanar masa. Washegarin ranar ya biyo jirgi zuwa Yola. Zuwan safe ya yi, shi kansa ganin irin tarbar da ya samu gurin surukin nasa ya san da bambanci da wancan lokacin da suka haɗu. Bayan gaishe-gaishe Baffa Usman ya ce, "Ka yi haƙuri bisa abin da ya faru a baya. Na zauna na yi nazari, kai ne ka fi dacewa da Aisha tunda ba ta da wani tsayayye, kuma ni ma aurar da ita nake so na yi. Don haka ina neman alfarmar ko bayan aurenku ka bar ta ta zana jarabawar kammala sakandare." Cikin jin daɗi Honorable ya ce, "Insha Allahu baba, na gode, na gode." Baffa ya miƙe tare da faɗin, "Bari in turo maka Aisha." Aisha tana ɗakinta ta tattara kayan da Ahmad ya aiko mata da su.
Har da zobunanta da sarƙa za ta kai gidan su Fatima a ɓoye mata. Don yawanci kayan da Mudassir yake kawo mata, gidan su Fatima take kaiwa a ɓoye mata. Ta ɗauki abu guda ɗaya ko biyu. Dan idan Yadikko ta gani ƙwacewa za ta yi ta aika wa 'yarta. Duk kayan da Honorable yake aiko mata da shi ba ta so, Yadikko ne take karɓewa, amma ba za ta iya nuna mata na Ahmad ba don tana son shi. Tana cikin tura kayan a babban leda ta ji muryar mahaifinta yana ƙwala mata kira. Da sauri ta fito don tana gudun kar ya leƙo ɗakin ya ga kayan. "Ki je, kina da baƙo a waje." Yana gama faɗin haka ya wucewarsa ya bar ta a tsaye. Komawa ɗaki tayi ta ɗauki hijabi ta saka ta fita. Honorable ta gani jingine jikin taxi ɗin da ya taho da shi daga airport. Haka kawai ta ji ba za ta iya masa rashin ɗa'a ba, don haka ta fara gaida shi. Ya amsa yana washe baki, don tun da yake zuwa shi kaɗai bai taɓa ganin ranar da Aisha ta gaishe shi ba sai yau. To fa masu saurare, me yake shirin faruwa da rayuwar Aisha? Me zai faru da rayuwar Ahmad? Anya kuwa kuna ganin birin nan zai yi mai? To, mu je zuwa, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kada a manta a ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar yin subscribing, liking, comment da sharing a group group. Na gode, ma'assalam.